An tarawa wanda aka kashe wa iyalai bakwai miliyan 25. IShowSpeed ya dizga Peller kuma ya yi banza da shi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an tarawa wanda aka kashe wa iyalai bakwai a jihar Kano naira na gugan naira har naira miliyan 25. Wannan update dai ta fito ne da ɗumi-ɗuminta daga bakin Aminu J Town, inda ya bayyana wa duniya gaskiyar wannan magana. Lalle an yi ƙoƙari ganin yadda al'umma suka shiga firgici kan abin da ya faru da wannan bawan Allah na rashin iyalansa da ya yi. Wanda hakan ne fa ya sa aka ce to ya kamata a san yadda za a yi da shi, domin ko in ba a taimake shi ba to lalle fa babu ran da za a yi. Wanda hakan ne ya saka mutane suka haɗa kansu, mai 5, mai 10, mai 20 da kuma masu zuwa gurin manyan masu kuɗi da manyan 'yan kasuwa suka haɗa masa wannan kuɗi domin a taimake shi. To masu sauraro, ga dai Aminu J Town zai ɗaura daga inda na tsaya, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Alhamdulillah, an yi nasarar tara ma wannan bawan Allah da aka wa iyalai kuɗi naira miliyan 25. Abba Hikima da ya jagoranci tara wannan kuɗi, an yi nasarar tara ma wannan bawan Allah kuɗi naira miliyan 25 kuma an danka masa shi kamar yadda kuke gani. Kar ku manta, gwamnan jihar Kano ya ba ma wannan mutumin kujeran aikin hajji. Sarauniyar Arewa ta ba shi kujeran aikin hajji. Ummul Qura Travel Agency sun ba shi kujerar umara. Akwai wasu bayin Allah ma da Abba Hikima ya faɗa, mutum biyu su ma sun ƙara ba da kujerar umara. Yana da kujerar umara akalla ya kai uku kenan, yana da kujerar hajji guda biyu. Sannan ga shi al'umma mai 5, mai 10, 1,000, 2,000 sun tara naira miliyan 25. Alhamdulillah, muna miƙa saƙon godiya ga duk wanda suka taimaka, Allah ya ba su lada. Amma ni ina da shawari ta ƙarshe, jama'a. Akwai mahaifiyar ita maman waɗannan yara da aka kashe guda shida. Ma'ana ita ma an kashe mata ya ƙwaya ɗaya kuma an kashe mata jikoki ƙwaya shida. Mahaifiyar matar wannan bawan Allah. Duk yadda bawan Allah ne yake jimami, ita ma wannan mahaifiyar tana can tana jimamin an kashe mata ya, sannan kuma an kashe mata jikoki ƙwaya shida. Muna ba da shawari a wannan kuɗi miliyan 25. Don Allah, shawari ne ba dole ba, amma mu shawari ne matsayinmu na wanda mun san ita ma halin da wannan bawan Allah yake ciki na cewa an kashe mai 'ya'ya shida da mata. Haka ita ma mahaifiyar can tana nan tana jimamin an kashe mata 'yarta, sannan an kashe mata jikokinta ƙwaya shida. A wannan miliyan 15 ɗin, 25 ko miliyan 1 ne a taimaka a ba wannan baiwa Allah, ita ma ta rage raɗaɗi. Abin da muka sani, wannan kuɗin da aka tara, idan Kano aka ɗauka aka ba su gaba ɗaya, taban abin da aka musu ba zai taɓa gogewa ba, da shi za su tafi kiyama, saboda an riga an cutar da su. Ba an tara musu kuɗi ba ne don a mantar da su halin da suke ci ko kuma don a cire musu, a'a, an musu ne don alhini, a taya su alhini kamar yadda ake zuwa a taya ka alhini gun zaman makoki. To wannan kuɗi da ake tarawa an yi ne don a taya su alhinin halin da suke ciki, ba wai an tara kuɗin ba ne don su ga kuɗi su manta halin da suke ciki. Wallahi ba mai iya mantar da su wannan halin sai Allah. Wannan shawari ne muka bayar, ba mu ce dole ba. Mahaifiyar yadda aka kashe wa uwa ya, ita ma tana nan tana cikin wani hali. A taimaka ko miliyan 1 ne a wannan kuɗin ku bata, ita ma za ta ji daɗi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu. Su kuma waɗannan yara da suka yi kisa, Allah ka wulaƙanta su tun a duniya kafin su je lahira su haɗu da kai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine IShowSpeed ya dizga Peller, fitaccen ɗan TikTok ɗin nan, a idon duniya. IShowSpeed ya banza da Peller, inda ya ƙi kula shi sannan kuma ya ƙi shiga harkarsa. Lalle IShowSpeed ya baza capacity, inda ya bayyana cewa shi fa ba sa'an Peller ba ne, sannan kuma dama a kwanaki ana zargin cewa Peller ya taɓa yin baƙar magana akan IShowSpeed, wanda hakan ne fa IShowSpeed ɗin ya ce to lalle zai yi maganinsa. Peller dai bai kyauta ba a kwanakin baya, inda yake cewa in IShowSpeed ya shigo Najeriya fa ba zai kula shi ba. Sai gashi bayan da IShowSpeed ya shigo Najeriya kuma sai ga Peller ya je yana roƙo domin ya yi bidiyo da shi, wanda hakan ne fa ya jawo wasu ke ganin cewa bai kyauta ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
So kai jama'a, kai jama'a, wato duniya juyi juyi. Ga wayannan mutane biyu, da Peller ne wadda ya ɗaukaka a duk wani ɗaukakanka a TikTok, wannan yaren ya yaga maka a wannan lokacin. Sannan ga wannan
IShowSpeed,
wadda shi kuma celebrity ne na duniya gaba ɗaya, an san shi yanzu. So in dai taƙaice muku da labari, na san kuna ta ganin abubuwan da yake ta yawo a social media, abubuwan da yake faruwa da Peller da wannan bawan Allah. Peller ya yi ya gan shi amma ya hana shi. Amma kuma cikin ikon Allah sai gashi an gan shi da Jarvis, tsohon ex ɗin Peller. So Da na bibiya labarin, na ji an ce shi wannan mutumin ya taɓa yin magana zai zo Najeriya, sai ake nuna ma Fela, sai Fela yake cewa ai bai da followers da yawa, shi ko ya zo ma ba zai kalle shi ba. To, a nan ana nuna muku ita rayuwa duniya makaranta ne. A duk sanda ka ɗaukaka, wani na neman bin bayan ka, shi ma mutum ne wanda yake neman ɗaukaka, to ka rena shi. Inda ya taƙaice muku kawai, ka rena ɗan adam a duk inda ka gan shi, ka ba shi darajar da Allah ya ba shi. Ina ga Fela ɗin nan duk rana ina bibiyan shi, yakan spending more than 5 million to 6 million, maybe sama da haka in ban yi karya ba. Yana raba mutane kyauta. Mutum ne mai kyawun zuciya. Ina son shi, ina bibiyan shi, amma kuma na ji mai ɗacin abin da aka yi mashi yau. Ina ɗaya daga cikin wanda na ji mai ɗaci saboda yaron yana da kirki. So dai masu tasowa da celebrities ɗinmu, ire-irenmu da manya da waye da masu tasowa, to duka sai a bi a hankali. Ita rayuwa ba ta da tabbas. Yau gare ka ne, gobe ga waninka. So Fela dai ina taya shi jaje akan abin da aka yi mishi yau.
Sunan IShowSpeed a duk inda ka shiga na social media, shin waye ne shi kuma mene aikinsa? IShowSpeed, wanda asalin sunansa Darren Watkins Jr., shahararren YouTuber ne daga Amurka wanda ya shahara da yin live streaming, barkwanci da halayensa masu saurin zafi. A 'yan kwanakin nan shine wanda ke trending a duniya dalilin yawonsa a Afirka. IShowSpeed ya yi yawon buɗe ido a wasu ƙasashen Afirka, musamman Uganda, South Africa, Morocco, inda yanzu yake Najeriya, da sauran wurare da ya je a baya. Manufar yawonsa ita ce nuna al'adu da rayuwar Afirka ga mabiyansa a duniya, haɗuwa da masoyansa, yin live streaming kai tsaye a tituna da wuraren tarihi. Ya taimaka wajen canza yadda wasu ke kallon Afirka a idon duniya, kamar masu kallon African countries a matsayin kurkuku. IShowSpeed yana da fiye da miliyan 50 masu bin tasharsa a YouTube, wanda sabon mataki ne da ya cimma a ranar haihuwarsa yayin da yake Najeriya, wato a yanzu haka kenan.
Wato mu koma kan mutanen da suke makwabtaka da wannan matar. Idan har haka makwabtaka take, Allah ya tsine wannan makwabtakar.
Gaskiya ne.
Makwabtakar da makwabcin da zai makwabce ka ana cutar da kai, ya ji ana cutar da kai, amma bai yi yunkurin yadda zai gane me yake faruwa a kanka ba.
Wallahi tallahi.
In har haka makwabtaka take, Allah ya tsine wannan makwabtakar. Ali, na san zamani ya yi dole.
Ya yi dole.
Za a iya cewa mutanen nan suna tsoro dan kar su fito, amma da rana fa.
Da rana.
Da ranar Allah.
Karfe 11, 12, ƙarfe 10 zuwa 11, 12.
Ai ko da igwa suka zo.
Wallahi tallahi.
In ba za ka iya zuwa ka tankari in gidan ba, kai ihu duniya ta ji.
Za ka fara ihu duniya ta ji. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kai ihu duniya ta ji.
Kwarai kuwa.
Amma wai sai ni bayan an kashe wa'annan mutanen, wai makwabta suka fito, wai suna koke-koke.
Wallahi na banza ba.
Har wai suke cewa wai suna ji tana Umar
Eh, haka kai eh.
Ihu. Wanda wannan maganar banza ce magana.
Ihun ka banza ba.
Ina ba wa duk mutumin da yake wannan lokon shawara ya bar wannan lokon ya tashi, domin ba gurin zama bane. Ba makwabtaka.
Wallahi babu.